Ya tabbatar da wannan a shafi na 445 na Mu'jamul Buldan ta shi Hamawi din. Sai mu koma gun Ibnu Sa'adin ya ba mu a Tabaqatul Kubra. Ibnu Sa'adin dai Muhammadu dan Sa'adu kenan, an yi janazar sa hijira shekara 231, ya tabbata an yi wannan aika aikan. Sai mu koma wajen Khairuddin Zirikili ya ba mu littafinsa mai suna Al'alam. A cikin Al'alam a mujalladi na 2 shafi 243, Khairuddin Zirikili ya kawo wani abu daga wannan aika-aika da aka yi. Shi kuma Zirikili bai jima ainun ba da barin duniya, hijira shekara 1396 wannan babban malami ya bar duniya. Sai littafin Tuhfatun Nuzzar fi Gara'ibil Amsar, amma an fi sanin littafin da suna Rihilatu Ibn Battuta. Wannan littafi tarhilan Ibn Battuta. Waye Ibn Battuta din? Wani malami ne sunansa Muhammad ibn Abdullahi Tinji. Ibn Battuta ya bar duniya hijira shekara 579. Ibn Kasir na cika shekara 5 da shiga kabari Ibn Battuta ya yi wafati. To Ibn Battuta ya tabbata an yi jikokin ma'aiki aika-aika a shafi na 233. Ya mintocin da wasu na gama na sauran minti 12 da na saidi kuma da ya kara min 8, minti 20 ke. Oh, duka duka ne. Wato shi ina ce ko na ɓangaren ka ne aka samu. Jama'a musulmi, wayannan marajo da muka faɗa, me za mu gani a wajen? Za mu ga abin da ya faru a jikin wannan sharifi. Abin da aka tabbatar, an masa rauni waje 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 187. An ce a tarihin ɗan adam ba a taɓa ga ɗan adam ɗin da a fagen yaƙi aka jikkata shi waje tsakanin sara, tsakanin suka, tsakanin kibiya waje 187 ba sai wannan sharifin. Ga yadda lissafin ya zo. Abin da ya shafi sara, sara a jikin wannan bawan Allah an samu waje 33. Zulman wa adawan bi gairi dalilin wala hujja. Sannan sai aka samu kuma wanda aka yi masa duka da takwabi, harbi da mashi, sukawa da mashi waje 33 a jikin mutum ɗaya. Gunda aka ɗau takwabi kuma aka sassari jiki, shi kuma ya ƙaru da guda ɗaya, ya fi wancan mai 33 da guda ɗaya. Da haka an samu sara a waje 34. 34 muka haɗa da 33 zai ba mu nawa ne? 60 da kibiya kuma a jikin sharifi, wannan ya sake ya harba, wannan ya sake ya harba, an gane ta jikin rigarsa, tunda ka san ƙarshe dai sun koma 'yan fashi ne kuma komai nasa yadda suka sace. To aka samu a rigar sharifi kibiya ya bar jikin tsirkiya ya tafi jikin sharifi, sai da aka samu huji 100 da in ka haɗa 120 ka haɗa da 67, zai zama sharifi ya cutu a jikinsa tsakanin harbi, tsakanin suka, tsakanin tsara waje 187. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gurguje abin da ya rage yanzu, tunda an samu ƙarin mintoci amma ba su da tsawo, yanzu abin da za mu yi shine Dama ita duniya tana gauraye ne da farin ciki da kuma kishiyan shine baƙin ciki, ko kuma mu yi aron harshe mu ce life always is mixed with sorrow and happiness. Jama'ar musulmi, Allahu yadribu qauman bi qaumin. Yanzu abin da za mu yi a gurguje shine me ya biyo baya su bayan sun yi yadda suka iya. To sai Ubangiji Allah kuma sai ya yi musu wato akaza azizin muqtadirin. Ga abin da za mu lissafa a gurguje domin mu ɗan ji sanyi na daga abin da muka ji na marar daɗi. Ibn Shihabin Az-Zuhri, wanda hijira shekara 100, Ibn Shihabin Az-Zuhri 125 aka yi janazarsa, na cikin manyan malaman al'imamu Malik, imamu darul hijirati. Ga abin da ya faɗa, ya ce ba ɗaya a cikin mahalarta kisan nan wanda Allah ya ƙyale shi bai ɗora mar hukuma ba ƙarama kafin ya je tadda babba. Yanzu kan ma ai sun je kan babban ma. Abin da ya faɗa cewa imma bil qatli, wasu a ciki an musu kisan gilla, wa imma sawadul wajh, wasu haka kawai Allah ya ɗebe kwarjini sai ya duhu ta fuskansu, inda duk suka wuce kawai an san wa'innan ana bin su haƙƙin jinin jikokin manzo Allah. Sannan au taghayyurul khilqati, wasu kuma haka kawai Ubangiji Allah ya nakasa su, da mutum na tafiya dawo ba iya tafiya, mutum na daga abu da ba iyawa. To jama'a musulmi, aw zawalil mulki fi muddatin yasirin, wasu kuma kankanin lokaci suka tozartu suka dawo su da mulki ne dai su ga ana yi. To abin da za mu ce na albushir shine wani ne aka taso shi sunansa Sayyidi Muhammadul Mukhtar As-Saqafi. Shi kuma jin labarin da wane da wane da wane da wane suka yi annabi wannan, ya ce shi kuma ba zai bar duniya ba, shi ɗayansa bai neman agaji ba gayya, sai ya ƙare musu rai shi ɗaya. Muna godiya, Allah Ubangiji ya jaddada albarka a zuriyar Sayyidi Muhammad al-Mukhtar as-Saqafi. Abin da ya fara yi, ya samu Abdullahi Ibn Ziyad, tsinanne na biyu a nan ba, tsinanne na farko a fito na fito ne. Kaga shi dolo kullum a bakinsa ake jin sarki ya mutu, to shi dolo ne a kujera, shi na biyu ne, amma a aika aikan Ibnu Ziyadin ya taka kazamin matakai. To shine wannan magabaci shi ya fara zuwa ya kashe shi, sai gagawansa ya kuma dawowa da a sake yinsa kuma. Daga nan sai ya bazama cikiyan Amr ibn Sa'adi, shi ma sai da ya same shi a inda ya same shi ya raba shi da duniya. Daga nan ya yi ɗamarar neman Shumru ɗan Ziljushina, la'anatullahi wa la'anatullahi fa la'anatullahi wa la'anatullahi alaihi. Shi bayan kisan akwai munanan kalmin da ya gaya masharifi. Wannan magabaci Muhammadu Sakafi ya samu wannan Amru ya raba shi da duniya. Daga nan ya tunkuye neman Al-Husainu bisadi ba bisini ba, Al-Husainu bin Numairu, shi ma sai da aka same shi, wannan magabaci Muhammadu Mukhtar Sakafi ya raba shi da duniya. Daga nan sai ya bazama neman sauran, amma ya ce yanzu tun da ya gama kashe wa'innan, bari ya mai da gidajensu ya koma. Manya sun ce duk sanda Fir'auna ya motsa, Musa na.
In kana so ka ga ko akwai Musa, sa Fir'auna ya mu.
صلوا على محمد وآل محمد.
Amin. Ya bi gidajensu duka ya ƙona, shi ɗaya ne ba ya bi ya ƙona, yana taya manzon Allah takaicin aika aikan da aka yi ma jinannansa. Sannan sai ya koma yana ɗauko su jikinsu kuma yana daddatsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inda gunda suke hira ko gidan mutum na gona ko shago, duka sai da wannan magabatin je rusa. Kuma Allah ya hana wani tsinanne ya tambaye shi wa ya sa ka, shi ma ya ga wanda ya sa shi. Abin tambaya ita ce, in dai riba ake nema, to ina ribar? To da wannan nake cewa mun dan maimaya da wannan ne mu ji ga wani mutum shi ɗaya ya bi dakarun ta'addancin, kuma ba wanda ya kai labari sai da ya rama ma sharifan nan aika-aikan da aka musu. Ya Rasulallahi, muna baka haƙuri, wannan abin da muke yi yanzu hadisin ka ya tabbata ana isar maka, don ya ce mana hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, tu'radu alayya a'malukum fama ra'aytu min khairin hamidtullaha alayhi wa ma ra'aytu min sharrin astaghfartullaha lakum. Yanzu ana an jona wa annabi abin da ake ce ma direct transmission. Muna taya ka jaje ya nabiya, muna fata ka yarda ka cece mu kada mu ƙone. Duk wanda muke nan, ya Allah, muna da buƙatu ɗauri ɗauri, kaya kaya. Allah Ubangiji, babba daga cikin buƙatanmu, Allah ka mana rabo mu cika da imani. Wannan su ne mintocin da na samu, sai dai ina ce na gode da sanda aka motsa harka irin wannan ana kira na nima wannan jirgi ta tashi tare da ni, annabi ya yi shaida ni kayansa ne. To ina godiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.
محمد وآل محمد.
A ɗan marayan zaki, baka fito ba sai da ka shirya. Allah ya ƙara farko, Allah ya sa ka yi shekaru irin na dabino. Allah subhanahu ta'ala ya kare wani ƙirji, Allah ya ƙara ilimi. Allah subhanahu ta'ala ya sanya ku da mu cikin ceton Imam Hussein alaihi salam a ranar tashin kiyama, saboda irin wannan tsayawa da muke yi a tafarkinsa, kuke wayar ma al'umma matsayin wannan gida tsarkaka. Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Insha Allah, sanarwar da muke da su, sanarwa na farko shine a daren yau in Allah ya yarda za a yi zaman makokin Ashura na halkan railway kamar yadda aka yi ta sanarwa, kuma shine cikon zaman makoki a cikin waɗannan kwanaki 10 na zaman makokin Ashura da za a yi. Za a yi ne kuma a anguwar mahaukata, kusa da asibitin nan, clinic na anguwar mahaukata. An mutu je gidan Ɗanyawa kuma kamar gidan Ɗanyawa. Muna fata 'yan uwa, duk wanda ya zo wannan wuri zai yi ƙoƙari ya zama cewa ya samu kansa a wannan muhalli na wannan zaman makoki da za a yi a wannan anguwa.